Glory and honor be unto the Lord God Almighty,
Bari ɗaukaka ta zama ga Ubangiji mai iko,
who has given us his grace
wanda ya ba mu alherinsa,
and has given us life
kuma ya ba mu rayuwa,
and made it possible for us again to be here together
kuma ya sake ba mu dama mu kasance gaba ɗaya nan
in the class of the disciples.
A cikin aji na almajiri.
May we all be blessed as we continue today in Jesus' name.
Bari mu samu albarkarsa lokacin da muka ci gaba a cikin sunan Yesu.
Shall we pray?
Bari mu yi addu'a.
Heavenly Lord, thank you because as your children, you are leading us, you are guiding us. And thank you because today again you have brought us that we might receive more light from you. We pray, Jesus, that as we go through your word, our hearers and we ourselves will be blessed through the word.
Amen.
And in the end, your name shall be glorified.
Amen.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
We have been working on this topic for some time,
Muna yin aiki akan wannan kan magana lokacin da suka wuce, Wato tafiya cikin Ruhu.
living in the Spirit. And today we want to look at another subtopic,
A yau muna so mu duba wani kan magana a ƙarƙashin wannan.
The dangers of not living in the Spirit.
Hatsarin rashin tafiya cikin Ruhu.
The danger that is there when you chose not to live your life in the Spirit.
Hatsarin da yake nan da idan ka zaɓi ba za ka yi tafiya cikin Ruhu ba.
We have been able to talk at length as to what you stand to benefit when you live your life in the Spirit as a child of God.
Mun kai magana ga har zuwa ga abubuwan da mutum zai samu a matsayin riba in ka yi tafiya cikin Ruhu.
We should also be able to touch some of the things, some dangers that are there if you are not living in the Spirit.
Muna nan kuma mu taɓa akan hatsarin da za mutum zai iya samu idan bai tafiya cikin Ruhu ba.
In our previous discussion,
A labaranmu na baya,
we did mention that living in the Spirit is essential to all Christians.
Mun yi magana cewa tafiya cikin Ruhu abu ne mai muhimmanci ga kowane Kirista.
That it's very, very important for every child of God to live his life in the Spirit.
Wato abu mai muhimmanci ga kowane ɗan Allah ya zauna cikin Ruhu ko kuma ya tafiya cikin Ruhu.
And severally, we have mentioned to us what living in the Spirit is all about.
Kuma da mun yi mana bayani akan menene tafiya cikin Ruhu.
So simply put today, let's just say it is simply to dwell or live our lives in Christ.
Wato a yau za mu taƙaita shi mu ce wato abin da yake da sauƙi shine zama cikin Kristi.
Allowing Christ the absolute rule over our lives.
Wato barin Kristi a maimakon mai ɗaukar shugabancin rayuwarmu.
Absolute control of our thoughts and actions.
Ɗaukar iko na gaba ɗaya da kuma dukan abubuwan da muke.
And until we surrender to the leading of the Spirit, we cannot please God.
Wato in ba mun zauna ta wajen bishiyar Ubangiji ba, ba za mu gamshe shi ba.
So we just have to
Dole ne sai mun yi haka.
make up our mind, knowing that we are not of our own, but we are bought with a price.
Mu sa zuciyarmu ta sanin cewa mu ba na kanmu ba ne, Amma an sayo mu da farashi.
We therefore belong to Him who had paid the price over us.
Ta haka kuwa muna masa wanda shi ya sayo mu da jininsa.
And we must pursue Daily to do the bidding and the desires of Him who is our Lord.
Dole kullum yau sai mun yi abin da yake so domin shi Ubangiji mu ne.
Amen.
Amin.
There are fleshly desires
Akwai wato so na jiki
that will not want us to live our lives in the Spirit.
Wanda baya so ya ba mu mu tafiya cikin Ruhu.
There are satanic suggestions
Akwai shawarwari ta Shaiɗan
that come from time to time.
Wanda suke zuwa lokaci zuwa ga lokaci.
But your determination
Amma ta wajen ƙudurcinka
and the power of the Holy Spirit in your life
da kuma ikon Ruhu Mai Tsarki wanda ke rayuwanka Zai baka nasara akan dukan waɗannan.
gives you victory over all of that. I therefore put it to us again that it is essential
Nake gaya mana cewa yana da muhimmanci
for us to live our lives in the Spirit.
Domin mu zauna rayuwarmu cikin Ruhu.
We cannot overcome these trials.
Ba za mu iya cin nasara da gwaji ba.
We cannot overcome these tests.
Ba za mu iya gwada cin nasara da jarabawa ba.
This difficult terrain will be very difficult for us to pass except we live in the Spirit.
Wannan tafiya mawuyaci ba za mu iya kai ga gaci ba sai dai in mun yi tafiya cikin Ruhu.
Until we surrender to the Spirit of Christ.
Sai mun miƙa kanmu da kuma a bishiyar Kristi.
Those are some of the things we see Apostle Paul trying to put across to the Galatians church.
Wannan abubuwan muka ga Wato Bulus manzo yake ƙoƙarin bawa mutanen Galatiyawa.
His message to the Galatians in Galatians chapter 5 that we read the other time.
Saƙonsa ga Galatiyawa da muka karanta a wancan lokaci, Sura 5.
Let us read it again, verse 16 and 17.
Bari mu sake karantawa 16 da zuwa 17.
Galatians 5, 16 and 17.
Galatiyawa Sura 5 aya sha shida.
This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary the one to the other, so that ye cannot do the things that ye would.
Magana ta ita ce ku yi zaman ruhu, ba kuwa za ku yi biye wa halin mutuntaka ba.
Now, this is an epistle. This is a letter written by the Apostle Paul to the churches in Galatia.
Wannan wasiƙa ce wanda Bulus manzo ya rubuta mutanen Galatiyawa.
Now, the Galatian church comprised of Gentile Christians,
Wato mutanen Galatiyawa sun haɗa da al'ummai,
the non-Jewish Christians.
Wato al'ummai wanda ba Kirista ba ne su.
And if you read according to the book of Acts,
Idan muka karanta a littafin Ayyukan Manzanni,
if you read Acts 13 and 14,
Ayyukan Manzanni Sura 13 zuwa 14.
Then you read Acts 16, 17, 18.
Daga nan muka fara karatu zuwa 16 zuwa 17 zuwa sha takwas.
There you discover that these churches were founded by Paul during his missionary journey.
A nan za mu gane cewa Bulus manzo da kansa ne samo wannan a lokacin tafiyansa.
Now, at this time, the Galatian churches were facing crisis.
A wannan lokaci, Wato ikkilisiyar Galatiyawa suna fuskantar matsala.
What was the bone of contention?
Menene abun matsalar?
Some Jewish Christians were teaching and preaching,
Wasu Yahudawa suna yin wa'azi suna koyarwa.
And they were teaching that there are certain laws, rules that have to be observed.
Wato suka ce akwai wata doka da ya kamata a bi,
There are customs that must be followed
akwai wata ka'idodi da ya kamata a bi
before you can be saved.
Kafin ka samu ceto.
And they were specifically pointing to the issue of circumcision.
Suna yin magana akan kaciya.
That until this is done, you are not saved.
Wato idan baka yi wannan kaciya ba cewa ba za ka samu ceto ba.
So Paul now decided to kind of correct them.
Sai Bulus ya yi niyyar cewa yana so ya yi musu gyara.
And he told them, "You have to walk in the Spirit.
Ya gaya musu, Dole ku yi tafiya a cikin ruhu,
You must walk in the Spirit.
Dole ku yi tafiya a cikin ruhu.
Your understanding of the journey is shallow.
Wato ganewarku ya zama ɗan ƙarami.
Your knowledge of this way is shallow.
Ganewarku ta wannan hanya wato ƙarami ne.
For you to gain the right understanding,
Kafin ku samu kyakkyawar ganewa, dole ku yi tafiya cikin ruhu.
you must walk in the Spirit." The same thing is happening to many of us today.
Wannan abin yana faruwa da yawancinmu a yau.
There are so many things we look onto.
Akwai abubuwan da muke dubawa.
There are traditions of men that we have borrowed.
Akwai wato abubuwan mutane da muka aro.
The only solution over this is for us to understand the way of God by walking in the Spirit.
Makarin shi ne Dole sai mun gane hanyar Allah ta wajen tafiya cikin ruhu.
So Paul then wrote in order to address the Galatians,
Sai Bulus ya rubuta domin ya yi wa Galatiyawa magana,
especially those of them that were struggling with the flesh,
musamman ga waɗanda suke yin yaƙi tare da jiki,
struggling with the sinful nature
wato suna yin yaƙi tare da jiki Da kuma ruhu.
and the spirit. He wanted to emphasize to them the importance of living by faith
Yana so ya sake nanata musu muhimmancin zama tare da bangaskiya a cikin Kristi
in Christ and the importance of walking in the Spirit rather than relying on human understanding,
da kuma muhimmancin tafiya cikin ruhu maimakon a zama ga fahimtar mutum, wato a tafiya a cikin ikon mutum
on human efforts and observance of Jewish law.
Da kuma aikata dokokin Yahudawa.
We must grow in our faith
Dole mu girma cikin bangaskiyarmu Domin mu san hanyar ceto.
to know the way of salvation. We must grow in our faith to know what Jesus teaches.
Dole mu girma cikin bangaskiyarmu mu san abin da Yesu Kiristi yake koyarwa.
We must understand this way of salvation.
Dole mu gane wannan hanyar ceto.
We must be able to distinguish between the way of salvation and the tradition of men.
Dole mu gane wato hanyar ceto da hanyar mutane.
Not until we do that,
Idan ba mun yi haka ba,
there might be a lot of trouble, a lot of confusion.
Za a iya samun rashin ganewa sosai.
May God help us to do the right thing in Jesus' name.
Allah ya taimake mu mu yi abin da ya kamata cikin sunan Yesu.
So what are the dangers
Su wanne irin hatsari ne
of not living in the Spirit,
wanda idan mutum bai yi tafiya cikin Ruhu ba,
or consequences of not living in the Spirit?
ko kuma sakamakon rashin tafiya cikin Ruhu, Su waɗanne ne?
What are they? Number one, if you are not living in the Spirit, you are bound to experience what we call spiritual dryness.
Na ɗaya, in ba ka tafiya cikin Ruhu, za ka iya samu wato abin da ake faɗi bushewa ta cikin Ruhu.
When we neglect the leading of the Spirit,
Idan muka ƙi bishewa na Ruhu,
when we refuse to live our lives in the Spirit of Christ,
idan muka ƙi tafiya cikin Ruhun Kiristi,
it is like a tree that is cut off from the source of water.
Kamar wata bishiya ce wacce aka yanke ta daga gefen ƙorama, dole sai ta ƙeƙashe.
It will surely dry. We must live in the Spirit
Dole mu yi tafiya cikin Ruhu
for us to be receiving the nutrient that is needed for our spiritual growth on daily basis.
domin mu samu abin da zai sa mu ka girma kulla yau mu cikin Ruhu.
I want you to take down Psalm 51
Ina so mu ɗauka wato Zabura Sura 51,
and you look at verse 10 to 12.
mu duba aya 10 zuwa 12.
Psalm 51,
Zabura Sura 51,
verse 10 to 12.
aya 10 zuwa 12.
Let us quickly read from here.
Bari mu karanta daga nan.
Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with thy free spirit.
Ka halitta tsarkakakkiyar zuciya a cikina, ya Allah, ka sa sabon halin biyayya a cikina.
If you live in the Spirit,
Idan kana tafiya cikin Ruhu,
the joy of your salvation will daily be renewed.
wato jin daɗi na cetonka kowane lokaci zai sabunta.
You will not feel cast away. Your presence of God, abiding presence of God, will be with you continually.
Haikalin Ubangiji zai kasance tare da kai koyaushe.
But when you cut yourself off,
Amma idan ka sare kanka,
there is spiritual dryness that will come your way.
za a samu bushewa na cikin ruhaniya da zai zo hanyarka.
May we not dry up spiritually in Jesus' name.
Ba zai zama za mu bushe a cikin Ruhu ba cikin sunan Yesu.
Number two,
Na biyu,
if you are not living in the Spirit,
idan ba ka tafiya cikin Ruhu,
you'll be under the control of the flesh.
za ka zama ƙarƙashin jagorancin jiki.
Flesh will control you.
Halin mutuntaka zai bishe ka.
The deeds of the flesh will be your desire.
Ayyukan jiki zai zama abin da kake buƙata, buɗa.
You will be running after the desires of or the dictates of the flesh.
Za ka tafiya a ƙarƙashin jagorancin jiki.
Those will be your focus.
Abin da zai zama abin da kake hange kenan.
Your interest will not be on spiritual things anymore
Son ka zai zama ba akan abubuwa na ruhaniya ba kuma,
because your root is not in them.
saboda saiwanka baya ƙarƙashinsu.
Your pursuit will be of the things of the world, of the things of the flesh.
Abin da kake so shine abin duniya da na jiki.
Let's read some of them from Galatians chapter 5 from verse 19.
Mu karanta yawancinsu daga littafin Galatiyawa Sura 5,
Let's read from 19 to 21.
daga aya 19 zuwa 21.
Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, sedition, heresies, envies, murders, drunkenness, revelings, and such like, of the which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Aikin halin mutuntaka a fili yake, wato fasikanci, da aikin lalata, da fajirci, da bautar gumaka, da sihiri, da gāba, da jayayya, da kishi, da fushi, da son kai, da tsaguwa, da hamayya, da hasada, da buguwa, da shashanci, da kuma sauran ire-irensu. Ina faɗa muku, kamar yadda na faɗakar da ku a dā, cewa masu yin irin waɗannan abubuwa ba za su sami gādo a mulkin Allah ba.
Now, if you are not living your life in the Spirit,
Idan ba ka tafiya a cikin Ruhu,
the reality is you cannot stand on the fence.
gaskiya shi ne ba za ka iya tsayawa ba.
It's not possible for you not to be here and not to, you must belong somewhere.
Wato ba zai zama cewa baka nan baka nan ba, dole sai ka koma kuɓi ɗaya.
Once you are not for Christ, you know where you belong.
Idan kai ba na Kiristi ba ne, ka san inda kake.
Now, when you don't live your life in the Spirit,
Idan baka yi zaman rayuwanka cikin Ruhu ba,
these are the things that will control you.
abubuwan da za su yi ka bishe ka kenan.
The works of the flesh, as we have read them here.
Wato kamar aikin jiki kamar yadda muka karanta nan.
But the terrible aspect of this is at the end of verse 19,
Abun mawuyaci shine a ƙarshen a ƙarshen 21 ya ce, ya ce, na gaya muku da
21, verse 21, he said, "I have told you before that they who are in all of this shall not inherit the kingdom of God."
cewa dukan wanda suke aikata waɗannan abubuwa ba za su samu gado a mulkin Allah ba.
May we not live a useless life.
Kada ya zama mun zama rayuwar lalata.
Therefore, we must walk in the Spirit,
Don haka dole mu yi tafiya cikin Ruhu,
that we may not be controlled by these works of the flesh.
yanda wannan ayyukan jiki ba za su bishe mu ba.
That the desires of the flesh may not take hold of us.
Yanda wato irin san irin waɗannan abubuwa ba za su riƙe mu ba.
May God help us to live right in Jesus' name.
Allah ya taimake mu mu zauna daidai cikin sunan Yesu.
What is the third danger?
Wanne ne na uku, wato hatsari na uku?
It is the danger of fruitlessness.
Hatsari na rashin ba da ‘ya'ya.
You will be unfruitful.
Ba za ka ba da ‘ya'ya ba.
You will be unfruitful because the power to be fruitful
Ba za ka ba da ‘ya'ya ba. Saboda iko wanda zai sa ka ba da ‘ya'ya yana zuwa daga gurin Ubangiji.
comes from God. And the moment you cut yourself off,
Kuma da zarar ka yanke kanka,
every grace you need to be fruitful
duk alherin da zai sa ka ba da ‘ya'ya an riga an yanke shi.
have been cut off. May that not be our portion.
Wannan ba zai zama rabonmu ba.
So when you talk of fruitlessness,
Idan muna magana akan rashin ba da ‘ya'ya,
you are talking of not being spiritually productive.
muna magana akan wato rashin ba da ‘ya'ya a cikin Ruhu.
You cannot produce any good fruit.
Ba za mu iya ba da ‘ya'ya masu kyau ba.
Like the fruit of love will not be seen in you.
Wato kamar ruhun ƙauna ba za a gan shi a rayuwanka ba.
Fruit of joy will not be seen in you.
Ruhun jin daɗi.
Let's read verse 22 and 23 of the same Galatians 5.
Mu karanta aya 22 zuwa 23 a wannan Galatiyawa.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law.
Albarkar Ruhu kuwa ita ce ƙauna da farin ciki da salama da haƙuri da kirki da nagarta da aminci da tawali'u da kuma kamun kai. Masu irin waɗannan kuwa abubuwa ba dama shari'a ta kama su.
Can you see how 22 ends it? Against such there is no law.
Mun ga yadda 23 ta faɗa cewa waɗanda suke wannan, wato shari'a ba za ta kama su ba.
So all of these fruits will not be seen in you
Dukan wannan ‘ya'ya na Ruhu ba za a same su a cikin rayuwanka ba idan ba ka yin tafiya cikin Ruhu.
if you are not walking in the Spirit. Therefore, brethren, it is very, very important that we walk in the Spirit, that our lives might be fruitful and productive to the glory of God.
Ta haka ‘yan uwa, yana da muhimmanci mu yi tafiya a cikin Ruhu, yanda rayuwarmu za ta ba da ‘ya'ya ta kuma ba da ‘ya'ya ta wajen ɗaukakar Allah.
Amen and amen.
Amin.
Number four,
Na huɗu,
the danger of not walking in the Spirit.
Hatsarin rashin yin tafiya cikin Ruhu.
There shall be increased temptation.
Wato gwaje-gwajen duniya zai ci gaba musu.
It will be too high for you.
Zai zama abu mai wuya a gare ku.
Let us see 1 Corinthians 10
Mu duba Korintiyawa Sura 10.
and let's look at verse 13.
Korintiyawa ta ɗaya Sura 10.
There hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. That's 1 Corinthians 10 and verse 13.
Korintiyawa Sura 10 aya ta ɗaya Sura 10 aya 13 aka karanta.
Amen.
Amin.
So if you are not walking in the Spirit,
Idan ba ka tafiya cikin Ruhu,
you will be overcome by temptation.
wato gwaji za su sha ƙarfinka.
But if you are walking in the Spirit, if the Spirit of Christ dwells in you,
Amma in kana tafiya cikin Ruhu, idan Ruhu mai tsarki yana cikinka,
we are not saying temptation will not come your way.
ba ma cewa wato gwaji ba zai zo hanyoyinka ba.
But he said it here that he will make a way of escape.
Amma ya faɗa nan ya ce zai maka hanyar da za ka gudu, za ka wuce.
Way of escape will be there for you.
Hanyar da za ka wuce wannan gwaji zai zo maka.
Wisdom for escape will be there for you.
Hikiman gujewa wato gwaji zai zo maka.
Everything that you need to overcome will be released unto you.
Duk abin da kake buƙata za baka.
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
And by that, you overcome temptation.
Ta wajen haka za ka ci nasara da gwaji.
What is the fifth thing?
Menene na biyar ɗin nan?
The danger of not living
Hatsarin rashin tafiya cikin Ruhu.
in the Spirit. Separation from God.
Wato shi ne samun tsaguwa da Ubangiji.
You'll be separated from God.
Za ka rabu da Ubangiji.
May we not be separated from God.
Kada ya zama mun rabu da Ubangiji.
I pray again that may we not be separated from God.
Na yi addu'a ya zama kada mu rabu da Ubangiji.
Let us read from the book of Isaiah the prophet,
Mu duba a cikin littafin Ishaya, annabi Ishaya.
chapter 59.
Ishaya Sura 59.
Let us look at the first two verses.
Mu duba aya ta farko ta biyu.
Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, neither his ears heavy that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear.
Duba, ikon Ubangiji bai kasa ba har da ba zai yi ceto ba, shi ba kurma ba har da ba zai ji ba, amma laifofinku suka raba tsakaninku da Allahnku.
You see, when you are not walking in the Spirit,
Mun gani haka. Idan ba ma tafiya a cikin Ruhu, za ku yi tafiya cikin zunubi.
you will walk in sin. Walking in sin, you are separated from God.
Tafiya cikin zunubi, za mu rabu da Ubangiji kenan.
Having been separated from God, he will not hear you.
Idan mun rabu da Ubangiji, shi kuma ba zai ji mu ba.
The Bible here does not say you will not call.
Littafi Mai Tsarki bai ce ba za ka yi kira a nan ba.
You may call, but he will not hear.
Za ka iya yin kira, amma shi ba zai ji ba.
It's not as if he's not hearing, but he will not answer.
Ba wai ma baya ji ba ne, amma ba zai amsa ba ne kawai.
Because the prayer of sinner is abominable to him.
Wato domin addu'ar mai zunubi abin kyama ce gare shi.
So walking in the Spirit is essential.
Wato yin tafiya a cikin Ruhu abu mai muhimmanci ne.
That we may be able to walk according to his will.
Domin yadda za mu iya tafiya cikin nufinsa.
And that by his mercy and grace we may be able to maintain the whiteness of our garment.
Cewa ta wajen alherinsa za mu iya a faranta tufafinmu.
As for this world, on daily basis, it will continue to present things that will destroy you.
A cikin wannan duniya, a kulla yomi, Za su yi ta bayyana abubuwan da za su la'anta mu.
But if you are in the Spirit, if you are walking with Christ
Amma idan muna cikin Ruhu, idan muna tafiya da Kiristi a kowane rana,
each day, it is guaranteed that you will overcome.
Muna da garantin da cewa za mu ci nasara.
May we continue to overcome in the name of Jesus.
Bari ya zama mana za mu ci nasara cikin sunan Yesu.
The powers that uproot from the way of salvation, the powers that uproot from the path of righteousness, they will not prevail over us.
Ikon da za ta cire mutum daga cikin a ceto da ikon da za ta cire mutum daga cikin alheri ba zai zama namu ba a cikin sunan Yesu.
Amen.
Amin.
Let's take the last point.
Mu ɗau na ƙarshe, wato makancewa a cikin Ruhu.
Spiritual blindness. If you are not living in the Spirit,
Idan ba ka tafiya a cikin Ruhu,
it will push you to spiritual, you will be spiritually blind.
za ka zama makancacce a cikin Ruhu.
You will not see the right way.
Ba za ka ga kyakkyawar hanya ba,
You will not see with the eyes of God.
ba za ka gani da idon Ubangiji ba.
And when you don't see with the eyes of God, you will not reason God's own way.
In ba ka gani tare da idon Ubangiji, ba za ka yi tunanin hanyoyin Ubangiji ba.
Now, 1 Corinthians chapter 2.
Korintiyawa ta ɗaya Sura 2,
Let us look at verse 14.
mu duba aya 14.
But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned.
Mutumin da ba shi da Ruhu yakan ƙi yin na'am da al'amuran Ruhun Allah, don wauta ne a gare shi.
You see, when you are spiritually blind,
Mun gani, idan kai makantacce ne a cikin Ruhu,
you cannot understand the things of the Spirit
ba za ka gane abubuwan da suke cikin Ruhu ba,
because those things are spiritually discerned.
saboda waɗannan abubuwa an shirya su ne a cikin Ruhu.
Only the spiritual understand spiritual things.
Iya mutanen da suke cikin Ruhu ne za su gane abubuwan ruhaniya.
Therefore, brethren, as we try to stop today, we have been able to point out some dangers, consequences of not living in the Spirit.
Da haka ‘yan uwa, a lokacin da za mu dakata yau, mun lissafo hatsarurrukan da zai sa mutum idan baya tafiya cikin Ruhu.
We would have to be careful as we journey on.
Dole mu kiyaye lokacin da muke ci gaba da tafiya.
We must ask for grace from God on daily basis.
Dole mu roƙi alherin Allah a kullum yomi.
The grace to walk with Christ, the grace to walk in the Spirit,
Ikon da za mu yi tafiya a cikin Ruhu da kuma alherinsa.
the grace to understand Him whenever He speaks to us,
Alherin da zai sa mu ji shi lokacin da yake mana magana.
the grace to walk with Him daily.
Ikon da za mu yi tafiya tare da shi kullum yaumi.
We must keep asking for this from the Lord.
Dole sai mun tambaye shi daga gurin Ubangiji.
He will release it unto us in the name of Jesus.
Zai ba mu a cikin sunan Yesu.
May we not miss it in Jesus' name.
Kada ya zama mun rasa wannan a cikin sunan Yesu.
So as we close for tonight, I release you unto the grace of God.
Kamar yadda muke rufewa a yau, na miƙa ku ga alherin Ubangiji.
I release you unto the mercy of God.
Na miƙa ku ga jinƙan Ubangiji.
That the grace and mercy of God will continue to guide every one of us.
Cewa alheri da jinƙansa ya kare mu duka.
May we continue to walk in the Spirit.
Bari mu ci gaba da tafiya cikin Ruhu.
And until we shall see our Lord Jesus Christ face to face,
Sai mun sake ganin Yesu Kiristi a fuska da fuska.
may we not depart from following him.
Kada mu kauce daga binsa.
May God bless you and keep you strong.
Allah ya albarkace ku, ya kiyaye ku cikin ƙarfinsa.
We hope to see you on this same channel
Muna begen mu sake ganin ku a wannan kafa a daidai wannan lokaci, wato Asabar mai zuwa.
by this same time next Saturday. Remain strong in the Lord and God bless you.
Ku tsaya da ƙarfi cikin Ubangiji. Ubangiji ya albarkace ku.
Have a wonderful night rest.
Ku sami dare da hutu mai kyau.